Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalamin ƙaddara, kashi na 11. Kai kuma ina ka je ka ji ciwo? Bai amsa mata ba, don ya san ba damuwa ta yi ba. 1,000 da ke hannun shi ya miƙa mata. Ta karɓa fuska ba yabo ba fallasa ta ƙirga, ta kuma kallon shi a sheƙe. Me zan siya da 1,000? Duk ciwon da ka ji 1,000 ka samu? Ya sauke numfashi, ki siyi duk abin da 1,000 za ta iya siya. Kamar me? Ni ma ban sani ba. Ya amsa yana wucewa zai fita. Kar fa ka sa ran dawowa ka ga abinci a gidan nan, dan ban san abin da zan yi da 1,000 ba wallahi. Kuma sabulu na ya ƙare, ga man shafawa ma zan siya. Inda duk kika ga dama ki yi, Abba ya faɗi yana sa kai ya fita. Inna lillahi yake ta jerawa, dan ita kaɗai ce tsakanin shi da hawan jini ko ciwon zuciyar da ya san Bara'atu za ta iya saka mishi. Ya ba ta kuɗin ne kawai saboda haƙƙinta da Allah ya ɗora a kan shi. Ba don haka ba zai ba Tasnim duka kuɗin ne, dan ya san Bara'atu ba tausayi ta cika ba, dan ta ba su da yunwa ba matsalar ta ba ne. Bayan sati 4, haɗuwar Abba da Alhaji Zanna sai ta zame mishi alkhairi, dan ya kula Abba ya iya aiki sosai sannan bai da ha'inci. Dan yau kwana 4 kenan da ya ɗauki Abban zuwa Gusau, za su yi aikin ginin wani kamfani. 'Yan kuɗin da ya samu ne ya bar wa Ummi 5,000, ya ba Tasnim 2,000 ta riƙe a hannunta suna hidimar makaranta. Sai dai Tasnim ba ta zaton kuɗin da Abba ya bar wa Ummi ma sun kwana, dan kaji ta siyo har biyu, da kanta ta yi miya, ta dafa musu shinkafa aka yi cin dare ɗaya. Ba don kuɗin da Abba ya bar wa Tasnim ba, da yunwa ta galabaitar da su ba ɗan kaɗan ba. Amma sai ta yi dabara ta siyo fulawa ta 500, ta kai aka murza musu taliya, ta zo ta ajiye, don suna da yaji da manja. Yanzu haka safiyar yau ₦50 ce ta rage a hannunta. Sai Azra ta ba su kuɗin makaranta, ta shirya ita ma ta fito, amma Ummi ta ce ba za ta ba. Ni fa zan fita gaskiya, ki zauna da Sabina. Idanuwan Tasnim ta da hawaye ta ce, Ummi mun fara jarabawa fa jiya, kuma ta canjin aji ce. To ni me matsala ta da jarabawarki? A dole Tasnim ta koma ɗaki ta cire yunifom ɗinta tana ninke su. Ɗacin da take ji a makoshinta ya ma hana hawaye zubo mata. Ta kwanta a gefen Sabina. Tana ji Ummi ta fice daga gidan. Karatunsu ko rashin shi bai taɓa damunta ba. Abba ne da yake matuƙar ɗaukar karatunsu da muhimmanci. So da ke Allah ya dawo da shi lafiya. In yana da hali ya ɗinka masa Sabina yunifom. Tun da hutun ƙarshen zango ne, in an koma ita ma a saka ta. Dan da yawan lokuta sai dai ta haƙura da zuwa makaranta ta zauna da Sabina a gida. Bacci ne ya ɗauke ta ita ma. Su duka ba su tashi ba sai wajen 10. Babu abin da za ta yi, ta riga da ta gama gyaran ko'ina tun da sassafe. 'Yan rediyon da take ji don ɗebe kewa kuma ta lalace tuntuni. Ta kai a duba mata aka ce 300, ta dawo ta ajiye ta. 300 kuɗi ne masu daraja a wajenta. Za su ci abinci da su. Ba za ta yi amfani da su wajen gyaran rediyo ba. Tana ɗaki ta ji kamar ana sallama. Saurarawa ta yi sosai ta ji sallama ce da gaske. Sai ta amsa tana fitowa. Take fuskarta ta canza da murmushin da ta yi, don tun daga zuciyarta ya fito. Ya Tarik, ta faɗi, shi ma murmushin ya yi mata. Yanayin rayuwa ya sa yi wani irin duhu, hasken nan babu shi, ga wata irin rama da ya, sai dai ya ƙara tsayi na ban mamaki. Tasnim, ta yi dariya cike da farin ciki, ya Tarik, ta sake maimaita sunan shi har lokacin ta kasa yarda shi ɗin ne a gabanta. Na ɗauka ma kina makaranta. Sai ta girgiza kai. Ban je ba fa, Ummi ta fita sai na zauna da Bina. Jinjina mata kai yayi. Oh, kaga ko kujera ban baka ba. Ta ƙarasa magana tana janyo kujera ta miƙa mishi, sannan ta shiga kicin ta ɗauko kofi ta ɗauraye, ta kawo mishi ruwa. Kaɗan ya sha ya ajiye. Oh Allah ya Tarik. Ya yi murmushi. Kina ta magana kamar kina mamakin zuwa na. Sosai wallahi, ai ban kawo a raina ba ne. Ya Fak ma baya zuwa kwata-kwata, kai ma ɗin yaushe rabo, Abba yana ta tambayar ku. Allah sarki Abba, za mu gaisa aika min in tafi. Ya je Gusau aiki, yaushe za ka tafi? Ya ɗan yi jim kamar yana tunani, kamin ya ce ƙila zuwa jibi insha Allah, yaushe zai dawo? Tasnim ta ɗan ɗaga kafaɗa. Ni ma ban sani ba. Ya ce dai ba za su shiga sati 2 ba, kuma ko kwana 7 ba su yi ba. Ta riƙe gyara zamansa, Allah ya dawo da shi lafiya. Amin dai. Don Allah me yasa ba za ku dawo gida ba? Me yasa kuka tafi? Yanayin da ya mamaye cikin idanuwa da fuskar Tarik ɗin da tambayar ta yasa ta dana sanin yinta. Ta sani saboda Arfa ne. Me ya kai ta sake tambayar shi ma? Muryar shi can ƙasan maƙoshi ya ce me yasa ba za mu tafi ba Tasnim? Me ya rage?
Ta jinjina kai, zuciyarta na mata nauyi. Rayuwa akwai wahala ko? Sosai, fiye da zatanki. Fuskar shi take nazari na ɗan lokaci kamun ta ce, kun bar mu da kewa. Ya yi ɗan murmushi mai sauti da ke cike da fassara kala-kala. Tana son ta fahimci kaɗan daga cikin nufin hakan, na cewar bai da kalaman da zai ganar da ita abin da yake ji. Ina ya fak? Wajen aiki, ya amsa a taƙaice. Allah ya taimaka. Gidan yi ƙura ko? Ya girgiza kai. Ba sosai ba, tsintsiya ma na zo a ra'a wajen Ummi. Sai Tasnim ta miƙe, ta shiga ɗaki ta ga Sabina ta koma bacci. Ta taɓa jikinta ko ba ta da lafiya ne, ta ji ƙalau take. Sai ta gyara mata kwanciya, ta ɗauki tsintsiya da ruwa a bokiti. Mu je in taya ka share gidan. Bina fa, bacci take, sai in dinga dawowa in duba ta ko za ta tashi. Bokitin ya karɓa, tare suka share ko ina na gidan tas. Lokuta irin yau, in Ummi ba ta nan, takan shiga ta share gidan, don kasancewa ciki kawai yana saka ta damuwar ta ragu. Don halin da take ji tana ciki, ganin gidan kawai kan sa ta ji ba komai ba ne. Har ta ɗauki bokitin da tsintsiya ta riƙe ce mata ina zuwa. Yar jakar shi da ke ajiye ya buɗe, ya ciro rediyo ƙarama a kwali ya miƙa mata. Kamun ta gama mamaki ya miƙo mata kwalin batir ƙanana, sai torchlight. Ya Tarik, ya katse ta da faɗin dan Allah karki ce zaki min godiya Tasnim. Ka san godiya ai dole ne. Ta faɗi murya ta ɗauke da yanayin da take ji. Bai manta ba, zuwan da ya na ƙarshe ta je gyaran rediyon ta ne, fitilar ma haka. Dan ya shigo yi mata sallama da daddare cewar da safe zai wuce, ya same su cikin duhu, Ummi ma bata nan. Ni dai bana so, babu godiya a tsakaninmu. Duk da haka sai da ta ce na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci. Ki je kar Bina ta tashi. Murmushi ta yi ta wuce ranta wasai. Zuwan Tarik a koda yaushe na kawo mata sauƙi. Ko yaya ne sai ya bar mata abin da za ta riƙa jin kewarsa duk sanda ya tafi kamin ya dawo. Tana shiga gida ɗaki ta nufa ta fara adana batirin. Tana buɗe rediyon ta ga da batir a ciki. Ta rungume ta a ƙirjin ta haɗi da yin dariya. Ta san sosai an wuce ta a shirye-shiryen da take bi, amma samun rediyon zai rage mata takaici. Su Azra ma za su ji daɗi don tare suke ji da daddare, tunda ba kayan kallo suke da shi ba. Kunnawa ta yi kuwa, ta koma gefen Sabina ta kwanta. Allah ya kawo muku sauƙi kamar yadda kake kawo min duk zuwanka ya Tarik. Ta tsinci kanta da mishi addu'a. Ko da Sabina ta tashi zamansa suka yi a ɗaki. Bata fito ba sai da ta ji kiran sallah, sannan ta san su Azra na gab da dawowa. Da haka ta dafa musu taliyar su ‘yar kullum, ta zuba a kwanon silba ta rufe ta ba Sabina ta kai ma Tarik. Sai ga ta tada da leda har biyu a hannunta, ɗayan kuma damtse, ta miƙa Tasnim duka biyun. Wai a kawo miki. Karɓar ledojin ta yi ta ajiye, sai kuɗi a duƙunƙune, 2,000 ne. Ta ɗan dafe kai ta rasa abin da take ji. Sai kawai ta janyo jakan makarantarta ta sa kuɗin a ciki, sannan ta buɗe ledojin. A warace sai dankalin Hausa soyayye. Tasnim ta yi dariya. Kewar lokutan da ita da Tarik ɗin suke zuwa sayan dankali da awara tana dawo mata. Ta ɗiba suka ci ita da Sabina, ta ajiye wasu Azra nasu suma. Da la'asar sakaliya Ummi ta shigo gidan da buhuhunan bakko har guda uku. Ta samu guri ta aji. Tasnim kawai ta samu a gidan da rediyo tana ji. Ta amsa sannan da Tasnim ta yi mata. Kallo ɗaya ta yi mata ita da rediyon tata da take ji, ta ɗauke kanta ta shiga ɗaki ta fito da tabarma. Bayan ta shimfiɗa ta zazzage kayayyakin da ke cikin buhuhunan tana faɗin su Azra su zo, kwana biyun nan kamun abban ku ya da su zagaya min da gwanjon nan. Ba shiri Tasnim ta miƙe tana kashe rediyon. Gwanjo kuma Ummi? Eh, gwanjo na saro. Na gaji da zama haka nan. Gara kamun ɗan baƙin cikin abban nan naku ya dawo su zagaya min da shi. Ke ma da zaki ɗauka ai ba daga nan ba. Cike da tashin hankali Tasnim ta ce wai talla Ummi? Ummi ta kafe ta da idanuwa. Eh, talla. Akwai wani abu ne a ciki? Abba fa ya hana maganar tallan nan tuntuni. Tasnim ta faɗi muryar ta can ƙasa. Da ranar da Ummi ta ɗora ma Azra tallar gyaɗa, ita ce rana ta farko da za ta ce ta taɓa ganin ɓacin ran Abba. Marin Ummi ne kawai bai ba, duk faɗanta ita ma shiru tai don ita kanta ta tsorata. Bata kuma sake gwadawa ba sai yanzu nan da baya nan. Uban me abban naku yake tsina namun? Eh? Na ce uban me yake tsina namun da zan haife ku ya ce ba zan mora ba? Ku duka kun fi son shi a kaina. Ba za mu taru mu rufa juna asiri ba, har da ke Tasnim. Kina zaton idan aurenki ya tashi abban naki zai tsina na miki wani abin kirki ne? Inda akwai abin da ya fi ɓata ma Tasnim rai, bai wuce ta ji Ummi tana ma abbanta irin wannan tozarcin ba. Zuciyarta har zafi zafi take mata saboda ƙunar da take. Ni dai Ummi dan Allah ki yi haƙuri ki bar maganar tallan nan. A hasala Ummi ta ce sai in yi me da kayan? In zauna ina kallon su? To wallahi ba da ni za a yi wannan asarar ba. Ko ke ki ɗauka ki zagaya min da su, ko su Azra su ɗauka.
Tashi Tasnim ta shiga ɗaki, idanuwanta cike tab da hawaye, har dishi-dishi take gani. Ta buɗe jakarta ta lalubo 2,000 da ta rige bata, ta fito ta miƙa ma Ummi. "Me wannan ɗin?" Ummi ta tambaya a fusace. Tasnim ta ware kuɗin. Ganin har 2,000 ya sa Ummi saurin kawo hannu ta karɓa. Faɗan da take ya juye zuwa fara'a. "Ya albarka. Don Allah ki bar maganar tallan nan." Sai Ummi ta faɗaɗa murmushinta. "Da muna haka ai da ba a ji kanmu ba. Ɗan zancen nan Tasnim, kin biya abban ku ba kya fita. Ke ba kya ganin su Dije yadda samari ke musu hidima?" Tasnim ta juya baya don bata so Ummi ta ga hawayen da suka samu damar zubo mata. Ta ɗauka Ummi za ta tsare ta da tambayar akan inda ta samu kuɗin ne, sai ta ga bata damu ba sam. Hasali ma ta fi damuwa da yadda za ta samu wasu, don haka ta ɗauki rediyonta ta shige ɗaki. Kuka mara sauti ko ta ƙware a kan shi. Tana jin Ummi na hidimarta a tsakar gida, kafin ta ji muryarta tana faɗin, "Kin fanshi su Azra, ni bari in fita in zagaya da kaina kamun magariba ta yi." Tasnim ta dafe kanta da hannuwanta duka biyu tana girgiza shi. Neman dalilin da yasa Ummi take daban da sauran iyaye mata take, amma ta kasa samu. Kuka take sosai har idanuwanta sun kumbura. Ta ji sallamar Tarik, da sauri ta goge fuska tana ƙaƙaro murmushi ta ɗora akan fuskarta ta fito. Kallo ɗaya ma fuskarta ta ya ce, "Wa ya saki kuka?" Sai ta girgiza mishi kai ta kasa magana. Tasnim, yanda ya kira sunanta na sa zuciyarta sake yin rauni, sai kawai ta fashe da kuka mai sauti. Ta riƙe tsaye yana kallonta har sai da ta yi mai isarta. Da kanta ta wuce ta ɗauko buta ta wanke fuskarta, ta dawo ta zauna a ƙofar ɗaki. Shi ma ya ja kujera ya zauna yana mata kallon da ke fassara ta ɗauki duk lokacin da take buƙata. Zai jira ta ta nutsu ta faɗa mishi me ke damunta. "Ummi, na gaji da matsalar Ummi ya a Tarik." Sauke numfashi yayi. "Me ta yi?" Kawai Tasnim ta furta, don bata san ta inda za ta fara ba. Me ma Ummi ba ta yi ba? Tarik ya juya kujerarsa sosai ya fuskance ta. "Ɗazu kike tambaya ta tabbaci kan wahalar rayuwa, Tasnim. Komai ba zai dawwama a haka ba. Komai zai yi sauƙi idan kika jure. Akwai wahala, amma ki yi haƙuri zai wuce, kin ji?" Ta ɗaga mashi kai. "Don Allah ki yi haƙuri ki rage wannan damuwar. Gobe da safe zan wuce." Murya a dakushe ta ce, "Da sauri haka? Ba ka ce kwana 2 za ka yi ba?" Ya girgiza mata kai. Wani abu ne ya taso shi ya sa. Ta rausayar da kai gefe, dan sassaucin da zuwan shi ya kawo mata na dusashewa. "Yanzu sai yaushe?" Ta buƙata idanuwanta na kawo hawaye. "Insha Allah ba zan daɗe ba. Zan dawo. Ki kula da kanki." Ta ɗaga mishi kai tana share hawayen da ya zubo mata. "Zan sake ganin ka kamun ka tafi?" Wannan karan shi ya ɗaga mata kai yana miƙewa. Ya mata sai da safe yana ficewa daga gidan. Bai jima da fita ba su Azra suka dawo. "Ummi ta da keke ko?" Hamna ta tambaye ta muryar tana rawa da alama tana gab da yin kuka. Murmushi Tasnim tai tana girgiza mata kai. "In ji wa ya ce Ummi ta da ke ni? Gashi nan kin yi kuka? Idan ki hayi ja?" Hamna ta faɗi. Tasnim kan danganta kular Hamna kan abubuwa da yawa da rashin yawan magana. Ta fi bin komai da idanuwa fiye da bakinta. Hakan yasa tana lura da duk abin da yake faruwa kusa da ita. "Idona ne zai min ciwo, yana zafi tun ɗazu." Tasnim ta amsa tana ƙin kallon Azra da ke mata kallon tuhuma. Ta san su duka ba yadda suka yi ba, don sun kai matakin da wayanta baya tasiri a kansu. "Ku tsaya ku gani," ta faɗi da sauri tana shiga ɗaki, ta ɗauko rediyo da fitila da ta riƙe siyo mata tana nuna musu. "Fitila! Mun samu fitilar karatu in ba wuta. Wa ya siyo mana?" Azra ta faɗi muryarta cike da farin ciki. "Ya Tarik," Tasnim ta amsa. Sai ta karɓi fitilar tana duddubawa, Sabina kuma ta kama rigarta tana cirewa. Da haka Tasnim ta ajiye fitila ta kama rigar ta cire mata, tana mamakin saurin tsayi da take yi. Ita da Azra su suka biyo tsayin gidansu abbansu. Su duka ukun babu tazara a tsakaninsu, don kuwa Ummi kwai nuka tai. Tsakanin Azra da Hamna shekara 1 da wata 5, ita da Azra ne ke da shekara 2. Hamna da Sabina ne akwai tazara sosai. Yanzu ita Tasnim shekaru cikin na 17 take, Azra 15, sai Hamna 14. Do makarantar su Azra da Hamna ɗaya, ita Gwammaja take. Kasancewar lokaci ɗaya aka saka su a makaranta da Azra, don har ma ta fi ta tsayi, ya sa matakin karatunsu ɗaya. Sai bayan ta cire ma Sabina rigar ne ta kula Hamna ba ta nan. "Ina Hamna?" Ta tambaya. Azra ta ɗan ɗaga kafaɗarta alamar ita ma bata sani ba. Ta san dukkansu babu inda suke zuwa. Ta san Hamna ba za ta wuce shiga ta don su gaisa da Tarik ba. Aikan gidansu Tarik ɗin ta shiga. Ta sa hannu ta shafa katangar gidan, tana jin kamar tana da ikon dawo musu da komai yadda yake. Ta yi sallama a hankali tana ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin, duk da a buɗe take. "Waye?" Ta rige tambaya da razana a muryar shi. "Ni ce," ta amsa a taƙaice. "Shigo."
Ya amsa. Labulen ta ɗaga ta ɗora shi akan ƙyauren ƙofa, duk da akwai fitila da ta cika ɗakin da haske, tunda magariba ta doso kai. Kwalaben da ke gaban shi ta soma kallo, tukunna ta kalli fuskarsa da idanuwansa da suka fara canza launi. Hamna, ya kira ta da wani yanayi a muryarsa. Jin muryarta yasa bai koyi ƙoƙarin ɓoye kwalaben ba, dan ya ɗauka Tasnim ce da ya ji ƙwanƙwasawa. Baka daina ba? Baka daina sha ba? Zame jikin shi kan katifar yana kishingiɗa haɗi da limshe idanuwansa. Muryoyi ne a cikin kaina. Ina son in ji sun yi shiru. Surutu ya yi yawa a duniyata. Me yasa shi kaɗai ne hanya? Me yasa babu wata hanyar? Sai ya buɗe idanuwansa da suke wani limshiya da kansu. Na gaji da jin tambayoyin da ba su da amsa. Hamna ta juya tana kama labulen za ta sakar mishi. Baki ce komai ba. Ba za ki faɗa min yadda duk kwalba ɗaya take sa nake nisa da hankalina ba? Ba tare da ta jiyo ba ta ce, me zan faɗa maka da baka sani ba, yaya Tarik? Mai da idanuwansa ya rufe gam, dan bakin shi yayi nauyi, baya jin zai iya magana. Yana jin yadda yake bacewa zuwa wata duniya ta daban. Labulen ɗakin Hamna ta sakar mishi, tana ficewa ta koma ɓangaren su. Ina kika je? Tasnim ta tambaya, ba dan bata sani ba sai dan tana son tabbaci. Gaisawa da yaya Tarik. Hamna ta amsa mata tana wucewa ɗaki don ta cire yunifom ɗinta. Ta san rashin magana tana ƙara zama dalilin da yasa suke ganin kamar bata san abin da take ba. Kamar shekarunta sun yi ƙaranci ta fahimci abubuwa da dama. Sai dai har a zuciyarta ba ta son magana kan abin da ba za ta iya canzawa ba. Shi yasa ta fi bin sa da kallo akan ta magana. Banda Tarik, ko su Tasnim ba su cika jin maganar ta ba. Shi ma ɗin tun tashinta ne in ta gan shi kawai take son ta mishi magana. Ko da ba za ta yi magana ba, za ta tsinci kanta da zuwa inda yake ta tsaya. Ta san yadda fuskar Tasnim take idan ta yi kuka, ba tun yanzu ba, tun tana ‘yar ƙaramarta, wayan Tasnim bai tasiri a kanta, shiru kawai take yi mata. Ranar Ummi ma bata dawo ba sai bayan Isha. Suna zaune sun fara jin shirin Inda Ranka a gidan rediyon Freedom. Wani yaro ya shigo da sallama hannunsa riƙe da baƙar leda. Wai gashi a ba Tasnim. Ai kamun Tasnim ɗin ta ce wani abu tuni Ummi ta taso ta karɓi leda hannun yaron tana faɗin injiwa. Alhaji Madu kuma wai ta zo. Ware idanuwa Ummi ta yi. Alhaji Madu tsohon sanata ne, bayan unguwarsa yake da tangame man gida. Amma an ce iyalin shi na zaune a unguwar Rijiyar Zaki. Yaron ya juya yana ficewa, Tasnim ta kankance idanuwanta da suke kumbura har lokacin saboda kukan da ta ci. Don kwanaki da take da daga makaranta ya riƙa binta a mota, amma ta ki sauraren shi. Dan ta san tsoho mai shekarun shi, inda mutunci ba zai bi ta ba, dan a haifa ya kusa jika da ita. Tasnim, kin ga arzikin Allah ko? Tun ran nan yake ta bina na da daga makaranta, ashe sai da ya gano gidan nan. Bari Abba ya dawo wallahi in faɗa mishi ya mishi magana. Bata rufe baki ba Ummi ta ƙarasa inda Tasnim ɗin take tana riƙo mata riga. Ki me? Ke baki da hankali ne wai? Yaushe zaki nutsu? Kin ga girman gidan shi da ke bayan mu kuwa? Wallahi tun kamin in ƙasa ƙasa da ke gara ki je ku gaisa. Cikin daren nan? Azra ta faɗi tana bin Umman da wani irin kallo da Tasnim ɗin ba ta so. Don haka ta miƙe. Tana ƙaunar ƙananta, ba ta son ransu na ɓaci da Ummi a kanta. Dama ɗazu sun ɗauka Ummi ta da ke ta. Hijab ɗin da ta yi sallah da shi na jikinta, don haka ta kama hanya. Ummi ko na can ta buɗe leda da aka kawo cike da kaji da fresh milk. Hamna ta faki idanta, ko takalmi bata tsaya sa ba balle hijabi. Ta bi bayan Tasnim ɗin da tana fita Alhaji Madu na ganin ta ya fara washe haƙwaran shi. Tasnim, kallon shi tai. Yanayin yadda yake kallonta yana wani kyafta idanu ya sa ɗan sauran mutuncin da take ganin shi da shi ya ƙarasa zubewa. Ta buɗe baki za ta amsa shi ta ji an fusgo hannunta. Ta juya cike da mamaki tana kallon Hamna da ke mai da numfashi. Tunda take da Hamna, ko da faɗa da yara kan yi bata taɓa gani ta yi ba, ko a Islamiyya da boko lokacin da take firamare. Amma yanayin da ke shimfiɗa akan fuskarta yanzu ya tsorata Tasnim ɗin. Ta shiga gaban Tasnim tana son zama katanga tsakaninta da Alhaji Madun. Tana jin ɗaya daga cikin 'yan ajinsu tana cewa mamanta ta ce ko ya kira ta kar ta sake ta je, ta ruga gida, dan ɗan iska ne. Bata gama sanin cikakken abin da kalmar ke nufi ba, amma yanayin ta san ko daɗin ji bai mata ba, ba kuma ta son ko kusa da yayarta ta gifta balle ta raɓe ta. Ban da girma sosai, amma ina da ƙawaye da yawa, kuma dukkan mun san inda kake aje motarka. In ka sake zuwa wajen yayata sai mun kunna motarka wuta. Kuma wallahi sai na yi addu'a Allah ya kashe ka. Ware idanuwa Tasnim tai tana kallon Hamna, kamun wata irin dariya ta kubce mata. Shi kanshi Alhaji Madu mamaki ne ya bayyana akan fuskar shi. Hamna ta kama hannun Tasnim da ke dariyar da ta jima bata yi irin ta ba, tana watsa Alhaji Madu harara. Yaya zo mu tafi. Tasnim ko ta bi ta kamar raƙumi da akala, yayin da ta kasa daina dariyar da take har lokacin. Abokan hira, ma da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.